Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Duba da yanayin lokaci namu, shirin namu da kin san akan me yake magana shine hijabi. Zan so a gurguje ki faɗa ma masu kallon mu, shin in aka ce hijabi, menene ake nufi da hijabi?
To, ma'anar hijabi dai shine wata hijabi dai kususan ma'anar shi sutura, wani abu wanda zai katange ka ko ya kare ka haka. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarce mata, 'ya'ya mata kenan, da su sanya hijabi su suturce jikinsu ga mazajen da ba muharramansu ba.
Masha Allah. Malama Fatima, yanzu shirin namu zai tsunduma tsundum. Tambayan da zan miki a nan shine, shin ya ya kamata ma a ce ana saka shi hijabin?
To, alal haƙiƙa dai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a sa hijabi, kuma ya bayyana mana yadda za a sanya hijabi da yadda ya kamata ma hijabin ya kasance. To, da farko dai za mu fara da yadda ya kamata hijabi ya kasance. Ya kamata kaɗan daga ciki, ya kamata hijabi ya kasance cikakke, ba mai ado ba, sannan kuma ba wanda yake manne da hoto ba, wanda zai ja hankali ba, wanda ba shi da kwalliya haka.
Kamar yadda kika faɗa, kika ce ya zama cikakke. In kika ce cikakke, ba lallai masu kallon mu su fahimta abin da kike nufi da cikakke ba. Amma ni in na fahimce ki, kina nufin ya zama kenan dogo, mai wadata haka kamar yadda kika faɗa, ba kuma mai hoto ba da kama jiki. In na fahimce ki, abin da kike so ki ce mana kenan?
Na'am, haka.
Yi duba to Fatima, in kika lura za ki ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya faɗa a cikin Alƙur'anin shi mai girma, inda yake cewa mata su sanya hijabi domin su suturta jikinsu. Amma idan kika duba zamanin nan da muke ciki, wata ma in kai mata maganan hijabi za ta ce miki ai Allah ya ce ne mayafi, za ta ce Allah ya ce ne a sa mayafi. Amma wanda kuma ba haka ba ne, ƙila sun yi mistaking ɗin fassara ayan ne. To amma in muka lura kuma ta wani ɓangaren kuma za ki ga za mu iya cewa mayafin ne, tunda duk abin da za ka rufe jikinka ka suturta shi da shi zai zama mayafi. To amma kuma za ki ga ba a sa shi cikakke kamar yadda Allah ya ce. In kika lura za ki ga yanzu hijabin da ake sawa, za ki ga wani yana kama jiki, wani ki ga bai rufe ma jikin ba, ana ganin wurare da dama. To shin yanzu za ki iya faɗa masu kallon mu wuraren da Allah ya ce a bayyana kawai a jiki?
To, kamar yadda addinin Musulunci ya zo mana da shi shine yana da kyau mace ta rufe dukkanin jikinta illa fuska da tafukan hannunta.
In na fahimce ki, ok, yanzu wato banda ƙafa kenan, shi ma ƙafa ya shigo cikin al'aura kenan? Oh, to masha Allah. Yanzu Fatima, Malama Fatima, za mu ɗan yi duba zuwa ga wani abu. In muka lura za ki ga cewa yanzu yara ƙanana za ki ga cewa ba a sa musu cikakken hijabi. Sai nake tunanin cewa kaman in suka tunda ba a koya musu ba, za ki ga cewa suna tasowa da abin ne, ba za su riƙa sa complete cikakken hijabi ba, saboda abin ya samo asali daga gida. Inda a ce an koya musu, ana sa musu tun suna yara, to za su girma da abin, za su riƙa suturce jikinsu. To Malama Fatima, ya kike ganin wannan matsalar?
To, alal haƙiƙa dai kamar yadda kowa ya sani ne, ita tarbiyya daga gida ake samun ta kuma ake fara ta zance. Duk wanda kaga, duk da iyaye wasu suna bakin ƙoƙarinsu, wasu kuma yaran ne ba sa ɗauka, wasu kuma an bar su sakaka ne, ba sa samun kwaɓa daga wurin iyayensu. Amma abin da ya kamata shine tun daga tasowar 'yarka ko 'yarki, lokacin da ta fara tasowa haka, a koya mata sa hijabi, ɗaura ɗankwali, ya zamana duk inda za ta je a nuna mata muhimmancin hijabi. Idan har ba a nuna mata ba tun tana ƙarama, to muddin ta tashi ta girma kuma za ka ga tana yaƙar abin. Za ka ga wasu suna kuka da irin wai zafi, ba za su sa hijabi ba saboda yana sa su jin zafi. To kin gani wannan ba a saba ba ne tun farko. Da a ce tun tasowar su suna sawa kuma suna gani ana sawa cikakken hijabi, to za ki ga sun taso da abin, ba ma za su iya sa wani abu in ba shi ba.
Malama Fatima, mu duba ga hijabi tun daga farko salsala, za mu iya cewa in kika lura da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za ki ga cewa ta kasance mace kamila. Za ki ga ko da a cikin gidanta ma tana saka hijabi.
In kika lura za ki ga cewa tana sa hijabi domin ta rufe jikinta, haka zalika in za ta fita ma. Mu gangaro mu zo kan su Sayyida Zainab, za ki ga haka, su Sukaina su ma za ki ga haka. Mu yi duba ma da waƙen Karbala. In kika duba waƙen Karbala za ki ga cewa duk da su Sayyida Zainab salamullahi alaiha an ci mutuncin su, za ki ga an yayyaga musu hijaban su, amma duk da haka za ki ga duk da an yaga ɗin bai hana su su rufe jikinsu da waɗanda aka yagan ba. Ki mu dawo kan Malama Zina, za ki ga cewa Malama Zina tana saka complete cikakken hijabi wanda ya kamata a ce ana koyi da ita, amma sai ki ga ana complain ma idan ka cika sa dogon hijabi sai ki ji ana ce maka amma amma. Shin wayewa ne ta zo na rashin sa cikakken hijabi ko kuma yaya dai abin yake?
To alal haƙiƙa dai wannan ba za a kira shi da wayewa ba, domin wannan shine ma asalin rashin wayewa. Domin duk wayewar da za ta kawo zubewar mutunci da nuna rashin kamala, kin gani ba za a kira ta da wayewa ba. Alal haƙiƙa su suna ganin a wurin su wayewa ne, sannan kuma suna ganin sanya hijabi ƙauyanci ne. Sai dai kuma abin da ba su sani ba shine shi hijabin nan shine mutuncin su, kuma shine zai kare su daga miyagun mutane ma. Kin gani ko da irin mutanen banza haka, in dai har suka ganka da cikakken hijabi zaki ga ba za su kula ka ba, za su fara jin irin tsoron ka, suna jin shakkan ka. Amma ko ya suka ga yarinya ta yi wata shiga haka wadda ga ta nan dai bata dace ba, zaki ga ba sa shakkanta.
Malama Fatima, amma zan iya yarda da maganan ki saboda da dama zaka ga yana faruwa ma, ko da a ce a unguwanku ne zaki ga ana, zaki ga ko da a ce ba wai kana sawa don Allah ko don wani abu ba, muddin in dai zaki saka hijabi zaki ji ana miki shaidan mutuniyar arziki. Kuma kamar yadda kika faɗa, zaki ga cewa maza su karan kansu suna jin shakkan tunkaranka, ballantana har a yi maka wani mugun abu. Sannan yanzu Malama Fatima, akwai wani abu da ke ɗan ci min tuwo a ƙwarya, musamman ga mu sistoci hakan nan, zaki ga cewa ana dai magana kullum akai akai, amma har yanzu babu wani gyara akai. Mu yi duba ga cikin gidajenmu, zaki ga cewa ai an ce ka suturta jiki, an bayyana mutanen da zaka bayyana ma jikinka waɗanda a muharramanka ne, Allah ma ya bayyana mana su, imma ɗan uwanka, ɗan ɗan uwanka, waɗanda dai babu aure a tsakaninku, yanda aka bayyana mana kenan. To amma wani abin takaici, abin haushi shine zaki ga yawanci matanmu yanzu zaki ga wata gidan da take ba ita kaɗai ba ne, irin gida ne da yawa hakan nan, mijin wancan zai fito, yayar wancan, ƙanin wancan, kuma zaki ga cewa ba muharraminta ba ne, amma zaki ga cewa ba sa saka hijabi. Wata za ta ce miki ni ba zan iya ba, ko kuma na ya riga ya zama an zama kamar ƴan uwa, kuma wanda ba addini ba ne wannan, tunda addini ya faɗa mana rashin, ya faɗa mana illar haka. Zaki ga ana ta dai fama, amma still zaki ga har yanzu ba wani ci gaba da ake kawowa. Shin ya kike ganin abin? Zaki ga wasu suna cewa wai su sun sa sun sa sun gaji, gajiya suka yi suka ajiye, kuma wanda zaki gani ba wai abu ba ne da za a ce ka gaji da shi, tunda Allah ne ya ce a yi. To shin ya kike ganin abin su irin wa'innan matan? Kuma zaki gani in za a fita waje za a ɗauka a sa, to me kenan kai? Kin gani ka buɗe a gida kuma a waje ka rufe, waɗanda dai baka son ka gani kun haɗu a gida sun gani. To irin mu duba abin mu gani, shin za mu iya cewa laifin mazajensu ne ga matan aure? Su kuma 'yan mata za mu iya cewa shin laifin iyayensu ne, ko kuma har da su karan kansu, tunda sun san abin da ya kamata, tunda sun sani?
To za a iya cewa wannan dai abu ne wanda ya shafi zai iya zama laifin mutum ne a karan kanshi, tunda ai kai ka san abin da ya dace, kuma kana da ilimi daidai gwargwado, ka san abin da ya dace, ka san abin da bai dace ba. Idan har kai baka yi ma baka wa'azantar da kanka ba, wane ne zai wa'azantar da kai?
Haka ne.
Wannan shine. Kuma kin gani kamar yadda suke cewa irin sun gaji, shi hijabi faɗar Allah ne kuma umarninsa ne, kuma kamar yadda Ubangiji ya tsara shi a sa shi, ya yi umarni da a sa shi. Kuma sannan duk abin da Ubangiji Allah ya umarni da a sa shi, to akwai wata hikima a cikin hakan. Kin gani su sun yi watsi da wannan umarni na Ubangiji, kuma saɓa ma Allah abu ne mai girman gaske.
Haka ne, Malama Fatima. So yanzu abin da nake so kuma mu yi magana a kai shine, in kika duba hijabi ɗin shi ma ko a cikin 'yan uwa za ki ga abin ya kashi kashi kashi. Za ki ga yanzu ana sa hijabi masu ado, ana sa ɗingilallu, abubuwa dai da ba su dace ba. In kai magana sai a ce maka yanayi ne.
Sai a ce maka waƙi'a, yanayin waƙi'a da sauran abubuwa waɗanda wasu dama suna fakewa ne a bayan fage, kawai dama suna jiran irin wannan fursan ne sai su faɗa. An bana mantawa a Katsina kenan akwai wani wa'azi, akwai wani lokaci da sistoci bayan waƙi'an nan ya zamana cewa suna saka atamfa haka su sa hijabi. Sai Malam Yakubu Yahaya bin ya ɗan taɓa shi haka yana mai ciwo, sai da ya zamana har ya fito ya yi ma sistoci magana, ya ce in har za ki fita ki saka cikakken hijabin ki, saboda menene? Ko da a ce za a kama ki ko wani abu, ya zamana cewa an kama ki da cikakken hijabin ki cikin mutuncin ki. Kuma yanzu masha Allah in kika lura zaki gani duk abubuwan da ake a Katsina, sistocin Katsina zaki ga cewa ana saka cikakken hijabi. Kuma wani abu da mata ba sa ganewa shine in ka ce wai kana taƙiya ko wani abu zaki saka wanda ba cikakke ba, ki je ki wani shigan da bai dace ba, zaki ga ko yaya kika yi ana ganewa. Ko da a ce kin yi yanda ma kike tunanin ba za a gane ba, ana ganewa. Kuma in aka kama mata zaki ga ana ci musu mutunci, ana musu wulaƙanci da dai sauran abubuwa da ba su kamata ba. Shin to me zaki iya cewa shi ma akan wannan?
To ni dai a tunanina, ni akan kaina shine abin da na ƙudurta shine idan har zan fita ba tare da na sa cikakken hijabi ba, to gwara kar in fita. Wannan tunanina ne, saboda idan ka fita ba tare da ka sa wani cikakken hijabi ba kuma wani abu ya zo ya same ka fa, ka gani wataƙila ma za ka shiga da 'yan uwanka ma ba za su iya shaida ka ba. Saboda kin ga wannan zan iya cewa kamar yadda ake fita muzaharori haka, sai wasu suke amfani da wannan opportunity suna yin shiga yadda suka ga dama. Ni kuma a tunanina muzahara ko dan za a kama ka ba shi zai hana ka sa cikakken hijabi ba. Saboda idan suka yi duba za su ga akwai 'yan uwan mu salafawa sukan sa dogon hijabi kuma su sa safa har da niƙaf ma suke sawa. Wani ya kama su ne? Ba wanda ya kama su. Su dai kawai kamar ana wannan raɓewa da guzuma ne ana harbin karsana. Abin da na fahimta kenan. Amma wai dan fita muzahara ko wani abu ba zai hana ka sa hijabi cikakke ba.
Yauwa, to amma Malama Fatima, kamar ni ɗin nan yanzu da nake zaune a gabanki, shin ki kalle ni cikakken hijabi na sa ko kuma yana da damuwa ko wata illa ko kuma yaya dai?
Eh to cikakken hijabi ne.
Irin shi ya kamata a ce ana sawa, ko da ba exactly ba, ya zamana dai an rufe jiki duka, ya zamana cewa tunda kin ce har ƙafa ma ita ma al'aura ne, ya kamata a ce ana suturce ta ko? To shikenan, Allah ya ba mu iko da kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa da kuma aiki da shi. Yanzu a tambaya da zan miki na ƙarshe, ba mu da lokaci, shine wani shawara kike da shi ga iyayenmu mata da su karan kansu mata ɗin da kuma sauran ma al'umma gaba ɗaya akan shi kanshi hijabi ɗin?
To da farko dai zan fara kira ga su kansu mata ɗin, su wa'inda suke sa, imma macen aure ne ko budurwa, shine mutum ya mace ta san kanta, ta sanya hijabi akan kanta. Ki sa hijabi ke saboda kina so ki sa, ba wai saboda an takura miki ba ne. Ki sa, ki ji a ranki cewa wannan umarnin Allah Subhanahu wata'ala ne.
Za dai ka sa don Allah kenan.
Idan ba na'am, wani idan ban sa ba kamar ban cika wani ɓangare na addini na ba ne, ki ji kamar haka. To shine sai kuma iyaye su kuma yana da kyau su taka muhimmiyar rawa wurin nuna ma 'ya'yansu muhimmancin hijabi tun daga tasowarsu, saboda duk abin da ba a saba ma mutum da shi ba, ko da karatu ne, ba za a zo kawai mutum da girman shi a ce za a fara mai karatu ba, kin ga zai ba shi wuya.
Gaskiya kam.
To.